Ashe za mu gana littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki mai daidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 37. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda riƙe haɓa Jate ta yi. Lallai 'ya'yan Abu Sufyan kun riƙa, to bara ku ji, ko ubanku bai isa ina magana yana yi min haka ba, balle kuma ku ƙananuwan marasa kunya, za ku sha mamaki ne in lokaci yayi ba ku fito da miji ba. Ni kan ma me ma ya hana ku zuwa tare da Abu Sufyan ɗin? A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mamurmaru ta amsa mata da cewa ya tafi garin Kano wajen sista ɗinsa da ɗanta babba namiji ya ɓata kusan wata 2 kenan ana neman sa, amma har yanzu ba a gano inda ya shiga ba. Jajanta mata suka yi da kuma addu'an Allah ya bayyana shi suka yi. Haka aka watse a taro. Kiran Fatime Ammi ta yi ta ce su je su gyara pad mai girma a kusa da na Abu, matarsa ta kusa tarewa. Haka kuwa aka yi, suka je suka gyara pad na kusa da na Abu ɗin, komai da komai aka gyara, wanda ya dace a sanya aka sanya, wanda ya dace a fitar aka fitar. Bayan sun haura upstairs ne suka wuce da Sabriya pad ɗinsu ba tare da sanin su Ammi da ke downstairs suna hira ba. Ɗakin su Farsa suka shiga, a nan suka zauna. Jalil ta ce, "Hope dai gaba ɗayan mu a nan za mu kwana. Ni a gida ni kaɗai nake kwana a bedroom ɗina kamar mayya. Wannan mai black hat ɗin ma bata yadda mu kwanta tare ba ballantana." Ibtisan ta ce, "Kin san ai rashin kunya ne bana so, if not wa zai so ya zauna shi kaɗai?" Dafe goshi Umaisha da yanzu ta sake ta yi. "Kar ku tayar mana da faɗa, kun ga Asara da Asmita ba sa da lafiya, amma saboda yau za mu sha hira muka ce Asara kuna ƙoƙarin ku tada faɗa, na ce ku zo mu taro a nan." Ibtisan da ta ƙagu a fara hira ta ce, "Shikenan, ba faɗa za mu yi ba, let's start, but I have an idea." Kallonta suka yi don ma jin ma me za ta ce. Rolling ɗin idanuwanta ta yi, ta ƙarasa cewa, "Tun da yau duk ma mun haɗu, let's play a game. Bottle za mu yi amfani da shi wajen yin wasan, duk wanda ma ya tsaya a kanta to ita ce za ta faɗa mana something about her, abin da take matuƙar so da kuma ma abin da take burin kasancewa." Da manyan yatsa suka jinjina mata, they totally agree with her. It seems to be a very good idea. Wannan zai ƙara wa hirar nasu armashi da nishaɗi ba kaɗan ba. Sabriya da ke jingine akan filo tana bin su da ido tana murmushi, ita kanta ta ƙosa a fara wannan wasa da ita. Naziya ce ta je ta dubo goran faro aka zubar da ruwan ciki a cikin toilet. Duk zama suka yi akan kafin ransu fes, sun shashantar da maganar aure da aka yi musu a kansu. Ramisa ce alhakin wasan, ita ce za ta waina gorar. Duk wanda ma ya tsaya a kansu to shi nan za a yi masa tambaya kuma ya bada amsa. Aka tsara yadda za a yi a juya gora. Waina gora ta yi, ya yi ta juyi kafin nan wasu 'yan sakwanni ya tsaya akan Ikilas. Cak rufe baki ta yi tana ta dariya. Cikin iya yi irin na Ramisa, alƙalin wasa ta ce, "Ikilas, muna son ki faɗa mana irin mijin da kike so ki aura." Dariya da walwalar da ke kan fuskarta ne lokaci ɗaya gushe, idanuwanta har wani kankancewa ya ranta haka kawai ta ji ya hasala. Daga wannan magana da Ramisa ta mata har ta ji ɓacin rai. Da wata iriyar murya kamar ba nata ba ta ce, "Ko a wasa kar ki sake min irin wannan tambaya, ban so, ban so, bana so." Da mamaki suke kallon ta kamar ma ba ita ce nan ta gama dariya ba, ko kaɗan ba su kawo komai a ransu ba. Sun yi tunanin kawai dai ba ta son ne kamar yadda ta faɗa. Suka ba ta haƙuri. Sake fuska ta yi lokaci ɗaya kamar ma ba ita ba, ta ce, "Shikenan Tom, na haƙura, a canza tambaya." Haka kuwa aka yi, Ramisa ta canza mata tambaya. "Wani irin abu kika fi jin daɗin yi?" Murmushi ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar son ganina a cikin ruwa. Farkawa da dare lokacin da kowa ya yi bacci ko ina ya fi daɗi kasancewa. Lokacin da kowa ya yi bacci ko ina ya yi shiru ya fi daɗin kasancewa." Kallon shirme suke yi wa maganar tata, aka yi mata tafi. Waina gorar Ramisa ta kuma yi ya tsaya a kan Farsa. "Masoyiya, wani irin miji kike son aura?" Nisantawa ta yi tana lumshe idanuwanta da ƙwalalo da hararo sura da kyakkyawan fuskar Sahil kawai take gani. Ba tare da ta buɗe fuskanta ba ta soma cewa, "Ina son mijin da zan aura ya kasance fari, dogo sosai, mai saje da dogon hanci, kyakkyawa, mai kyawun hali, wanda zai so ni sosai, mai manyan idanuwa." Ta dinga zayyano siffar mijin da take so, idanuwan ta yi a lumshe ba tare da ta buɗe su ba. Su kuma sai sakin murmushi suke suna kallon ta. Sai da ta gama tukunna suka tafa mata. "Wait, masoyiya, ya na ji kamar wanda kike lissafowa ɗin nan a gidan nan yake?
Wallahi kamar ya Sahil ko Salim ko? Murmushi farsa kawai ta yi, bata iya cewa komai ba. Har a lokacin tana hasaso Sahil a idanuwanta. Rungume filo ta yi domin tana ji kamar ta rungume wani ɓari na jikin shi ne. Yadda ta rungume filon nan, haka ta runguma take wani jin farin ciki yana ratsa ta ta ko'ina na cikin zuciyarta. Ramisa na murmusa wa na mugunta ta waina goran akan Sabriya da ke kwance akan gado, kawai gora ya kama kallo. Haba, sai suka kama dariya. Zaro idanuwa ta tana hararar Ramisa. Asara, muna son mu san wani irin namiji kike so ki aura. Fari ta yi da idanuwa, daradaran idanuwan ta nan ta fara cewa ta jojona. Bayan gashi wani namiji kuma zan gani a gabana. Komai da nake da buƙata ya tara, ba sai na tsaya bata mana wani lokaci na lissafo muku abubuwan da yake tare da shi ba. Saboda haka ina da tajojona. Shewa suka saka da ihu suna tafawa da juna. Yadda take magana tana wani fari da ido tana yabon LTG, abun yana matuƙar ƙayatar da su ba kaɗan ba. Magana ake ta matar babban yaya, mata a gidan soja, mata a gidan LTG, ba da kanki a sare. Umaishan ta faɗa tana tafa hannuwa. Rangwaɗa kai Sabriya ɗin ta yi jin irin kirari da ake mata. Dariya suka yi sosai har da ma riƙe ciki, kafin nan suka ci gaba da yi. Akan Naziya ya tsaya aka tambaye shi. Aka tambaye sa ta ba su amsa. Da mijin da nake so shine chocolate in color, dogo wanda ya fi ni tsayi, mai ilimin addini. Tafi suka yi mata dan ta burge su ba kaɗan ba burge sun da ta yi. Sun ji daɗin irin wannan zaɓi nata. Aka waina gora, gora ya tsaya akan Asmita. Asmita, faɗa mana me yake burinki a tattare da namiji. So take ta tuna something attractive akan Tahir ɗinta, amma abun ya gagara. Sagar ta gani yana mata gizo a ido, dam ta ji gabanta ya faɗi. Ya Sagar, har yanzu ban gama tabbatarwa da kaina wani irin rayuwa za mu yi ba. Shiru suka yi na wasu 'yan mintuna kafin na Hajiya alƙaliyar wasa Ramisa ta ce, ya Sagar yana son ki Asmita, wallahi ina kallon hakan a cikin idanuwansa, kuma ke ma kin fara san shi. Kar ki sa hankalinki gida biyu, kar ki raba shi, domin ke da shi ɗin aure za ku yi. Ki saki jiki ki nuna wa 'ya'yanmu soyayya a bek. Shewa suka sake sakawa har da Sabriya da ke kwance. Wato manyancen Ramisa in tana yi kai kai tunanin mata san komai na rayuwar aure. Akan Jalila gora ya sake tsayawa, tunda duk wanda aka yi da shi yana fita daga cikin wanda za a sake yi. Dariya ta ta rufe fuska ta ce, zan ba ku amsa kafin mu tafi. Da aka yi wa Itisan kuwa cewa ta yi, ni dai kan ina son namiji kamar ni mai shagwaba da kuma matso tsotsar yatsa. Dariya suka tuntsire da shi, wato Jalila da Ibtisan ainihin yan shiririta ne. In banda haka taya mace za ta ce tana son namiji shagwababbe mai shan yatsa? So funny. Ganin su su biyu ne suka rage, daga Umaisha sai Ramisa ne suka rage ba a yi musu ba. Da sauri Umaishan ta ƙwace gora a hannuwan Ramisa sai yin, ni zan miƙe yanzu. Waina goran ta yi ya tsaya a kanta, madam. Iyayen iyayi duk duniyar uwar mata, ki faɗa mana me kike buri da kuma so, kuma me ma yake burge ki a ma'aurata. Umaisha ta yi mata wa'annan tambayoyi a tare ba tare da ta jira an mata ɗaya bayan ɗaya ba. Miƙewa tsaye ta don lamarin bayanin da za ta musu dole ma ta miƙe, akwai bayanai sinƙi-sinƙi a bakinta wanda take son ta bayyano musu shi. Ramisa, kiwa Allah kar ki lalata mu. Yadda kike mulmula baki ɗin nan, daga gani ma abin da ya fi ƙarfin kunnen mu ma za ki faɗa mana ko? Asmitan ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta kuma ta canka daidai. Domin abin da take so ta faɗi ɗin nan, so take ta faɗi abin da ya fi ƙarfin kunnen su. Hararan wasa Ramisan ta yi mata, ku ai matsalata da ku ɗaya ce, ba kwa ci ribar zance, sai ku jira ku ji ai mai zance. Shiru suka kuma yi suna sauraron ta, sai da ta tabbatar da ita kawai suke jira ta soma magana. First of all, abin da nake so a tattare da ɗa namiji shine ya kasance mai bani lokacinsa, ya kasance da ni a duk sa'in da nake da buƙatar haka a tare da shi. Ina son in ganni a bakin ruwa da ke cike da shuke-shuke, furanni, ya zamana wajen daga ni sai shi. Muna shan iska mai daɗi da sanyaya ruhi yana tashi. In kasance ina rungume a jikinsa yana lallaɓa ni kamar ƙwai. In na yi masa laifi kuma kar ya ɓoye min, ya fito ya sanar da ni laifina, ni kuma a matsayina na matarsa sai in ba shi haƙuri.
Idan kuma shi kuma ya yi min laifi, haka zan dinga kukan shagwaba ina cewa ba zan taɓa haƙura ba har sai ya jawo zani ya goya ni, ya rungume ni, yana shafa bayana, sannan zan dinga ina faɗa, ya dinga faɗa min kalamai masu daɗin gaske a cikin kunne na. Ni fa mijina shi zai dinga min wanka ya goya ni mu yi ta wasa, sannan zan haƙura. Duk sanda na tashi da mood ɗin shagwaɓa kuma ranar zai sha ruwan rigima. Haka zan dinga shagwaɓe masa fuska ina ta ce masa ni wallahi tallahi kazan nan da ya kaza. Haka zai taho ya rungume ni ta baya yana tambaya ta, "Baby na, me yake faruwa ne na ganki haka? Please dan Allah ki faɗa min ko zan ji sanyi a raina. Ki faɗa min mecece damuwarki, na bi na damu wallahi da na ga kina cikin damuwa." Haka zan maƙe kafaɗa in ce, "To ba kai ba ne ba ka tafi ka bar ni ni kaɗai a gida?" Haka zai yi ta bani haƙuri ya dinga goya ni a baya har sai na haƙura, in dinga cewa ni ba zan haƙura ba tun da ka tafi kuma ina ta jiran ka, ai ba lokacin da kake dawowa jiya ba, ba yau haka ka dawo ba. Don haka wallahi ni ba zan haƙura ba. Mu je yawon shan ice cream in kana son haƙura, and so on. Tana magana har da kwatanta musu irin hug ɗin da za ta rinƙa yi ko kuma in ta rungume shi ta yadda za ta rinƙa yi masa shagwaɓa ɗin. Haka ta rinƙa yin magana. Yadda suka bushe suna kallon ta ne yasa ta yi ƴar guntun dariya, waving hannuwanta ta yi musu kafin nan suka yi firgitki. Still dai they are looking at her and blushing at the same time. Oh my God, Ramisa, that's what I really wanna hear. The problem is ni na fi son ma namiji mai shagwaɓa wallahi. Cewar Ibtisan da ta miƙe ta rungume ta tana jin daɗin yadda ta ga take kwatanta yadda namijin zai dinga shagwaɓa yana lallaɓa ta. Lallai Ramisa kin fi kowa dogon buri. Asmita ta faɗa tana hawa kan gado ta yi kwanciyar ta. Ramisa ta ce, "Ai Asmita, ba za ki taɓa fahimtar abin da nake faɗa ba sai kin faɗa soyayya tukun za ki san mecece soyayya take nufi." Sabriya da ke sauraron draman nasu ta yi slight smile ta ce, "Ke ɗin kina soyayya ne? Ban taɓa jin an ce min ga saurayin Ramisa ba. Please dan Allah faɗa mana waye ne tun yanzu ma mu fara kwasan gaisuwa." Samu ta yi ta zauna ta karɓe gora a wajen Umaisha. Asara ni fa da kika ganin nan bana da wani saurayi, I'm telling you. Kawai dai irin partner da kuma rayuwa da nake so in yi kenan, shi yasa nake faɗa miki. Umaisha da ta yi shiru ta ce, "Ni fa babban matsala ta shine na fara jin yunwa, na fara jin yunwa." Duba time farsa ta yi tana faɗaɗa murmushin ta ce, "To ai an kusa gama abinci rana, mu jira kawai." A'a, zai ɗau lokaci kafin nan su Fatima su ƙarasa. Wani ku dan Allah kawai dai ya tashi ya je dafa mana ko da shinkafa, ai ko da indomin ce da kwai. Asmita tana kwance ta yi magana don ita ma ta fara jin yunwan da Umaisha ta ce tana ji. Kowa langwabewa yayi, babu ma mai niyyar tashi a cikinsu, kowa ya hau danna wayansa hankalinsa kwance. Kowacce na fama da ganda. Ibtisan da ta gagara haƙuri ta ce, "Me ma kuke nufi ma da za ku wani fara danna waya? Babu mai niyyar tashi in ba za ku dafa ba, ni kan ma in na tashi in na tafi downstairs ko." A nutse Zoya ta kalle ta, wato ita ba za ta iya girki ba sai dai kan so su yi ko. Ko da yake ina ma suka iya girki. Ita ba ta tunanin Jalila da Ibtisan ko ruwan zafi ma sun iya tafasawa, ballantana su iya girka abin da mutum zai iya ci a cikin shi. To ke ɗin why not ma ki tashi ma ki je ki dafa ko kuma ma Jalila. Marere cewa Ibtisan ta yi don ta san bakar magana Zoyan ta mata, amma ba ta da lokacin da za ta tsaya maida mata da magana. Ta ce, "Ni da Jalila ba mu iya girki ba. In fact in kin ganni a kicin na je duba snacks ne ko kuma in duba an kusan gama abinci ne. So we don't know how to cook." Ta ƙarishe magana tana gatse. Mayar mata da amsa Zoya take ƙoƙarin yi. Umaisha ta raba gardama ta hanyar cewa ita za ta dafa gudun makar yanzu su raba hali, dan daga Zoya har Ibtisan ɗin kowa ba haƙuri ne da shi ba. Duk da haka gwara Ibtisan akan Zoya, domin dai in har Ibtisan abu da yake na gaskiya tana tsayawa a kansa. Kishin da ke cikin part ɗin nasu ta je ta fara yi musu girki. Biyo bayan ta Farsat ɗin ta yi don ta taya ta. Kamar mintuna 30 ta ɗauka suka kammala soya indomie da ƙwai. Babban plastic tray mai kyau ta juye musu indomie ta ɗaura ƙwai-ƙwai daban-daban a kai. Ta koma bedroom ɗin ta bar Farsa a kicin tana ɗaukan wani tray ta zuba drinks da ruwa a ciki da kuma cokula. Tana shigowa ta ga akwai mutum ɗaya da babu. Zama ta yi tana tambayar su ina Nabiha ta yi, don ma ba su shigo part ɗin tare da ita ba. Waya Asmita ta ɗauka ta kira Nabiha da ke ƙoƙarin shigowa bedroom ɗin, amma tsaban jin baki sai ta ɗaga tana bakin ƙofa ta ɗaga ta ce ai tana cikin. Zama ta suka fara cin abinci, shiru ɗakin yayi, baka jin ƙaran komai sai na AC da kuma ƙaran notification ɗin wayoyinsu da ke ta shigowa. More especially ma wayar Zoya, saƙo sai shiga yake. Asmita ita ce ke bawa Sabriya a baki.
In ta kai cokali ɗaya bakin ta, sai ta ba Sabir ɗaya a baki. Haka suka gama cin abincin nasu suna nan cikin kwanciyar hankali. Suka yi hamdala. Nabiya ta ce, "Wai dan Allah wa ya dafa wannan abincin?" Cikin iyayi Umaisha ta ce, "Wa kike tunani? Ni ce nan." Sai masoyiya ta soya kwai. "Yayi daɗi ko?" Gyaɗa kai Nabiya ta yi tana sosa, tana cewa sosai ma kuwa, tana sosa kanta. Ko da gama lunch masu Ammi ba su ji ɗuriyarsu ba, haka ya sa ma aka tura Fatima ta duba su. Da zuwanta ta gansu baje akan gado, kaf ɗinsu sun yi bacci, ciki ya ɗauka. To ai sai bacci, me za su jira? Ko plate ɗin da suka ci abinci ma ba su ɗauka ba. Bayan ta gyara inda suka ɓata ne ta fita. Komawa ta yi ta faɗa wa su Ammi ai suna bacci. Anti Samira ta ce, "To a tashe su mana." Cikin rashin gamsuwa da maganar ta, Mamurmanu ta ce, "A'a, tunda dai su riga da sun yi bacci kuma sun ci abinci, a ƙyale su kawai su yi baccin." Ko a wajen dining ɗin ma ba sa da yawa saboda su Sagar an tafi asibiti. Sudais ma yana ofis, haka ACP Jawan shi ma baya nan. Salim da Sa'idu su ma duk sun tafi kamfanin su. Dawud da Ashman su ma ba sa nan, hatta LTG shi ma baya nan, sun fita shi da Mejo Mary da Khalifa da kuma sauran sojoji wanda ban san su ba, domin dai ni ban taɓa ganin su a tare da su ba. To a cikin garin Kano kuwa, Abu Sufyan yana gidan elder sister ɗin shi, wato Hajiya, inda ba ku manta ba Hajiya ita ce mahaifiya a wajen Barista Lamir, Tahir da kuma Yusra, kuma ita ɗin yaya ce a wajen Abu Sufyan, mijin Mom Rumanatu. Suna zaune a falo, daga ita sai shi, suna hira, duk da kallo ɗaya za ka yi musu ya wadatar, ba sa da cikin farin ciki. Yusra ce ta shigo gidan tana sanye da doguwar hijabi, ga handbag a hannunta, ɗayan hannun kuma an riƙe da hand out, ɗayan hannunta kuma riƙe ke da hand out da wasu littattafai. Ta dawo daga makaranta, tana zuwa Skyline University of Kano. Har ƙasa ta duka ta gaishe da Abu Sufyan with full of respect, cikin faɗaɗa fara'a fuskar ta yana amsa mata, yana tambayar ta ya makaranta, ya kuma yau da gobe. "Alhamdulillah uncle, nasu Jalila da Ibtisan and Mom Rumanatu duk suna lafiya ƙalau alhamdulillah, suna ma a Maiduguri sun je gida. Ke kan ma kin ƙi zuwa Katsina ko?" Cikin nutsuwa irin nata da kuma sanyin murya ta ce, "No uncle, ba haka ba ne, zan je very soon, ina jira mu samu hutu ne." Haka suka gama gaisawa ta miƙe ta je bedroom ɗinta. Kallon Hajiya Abu Sufyan yayi ya tambaye ta, "Ni kam ya labarin Maryam ne? Mun ɗan kwana biyu ba mu yi waya da ita ba. Tun lokacin da ta haihu na je Saudiya ɗin ma ba mu sake haɗuwa ba, yanzu shekara 2 kenan. Daga ni har ita zumuncin mu ma bai da ƙarfi." Jinjina kai Hajiya ta yi ta numfasa, sannan ta soma cewa, "Gaskiya kam Abu Sufyan, ka san ita in ba wani abu ya zama dole ba Maryam ba ta zuwa Najeriya. Kwanakin ba tsohon mijinta Mamman ya dinga damuna a waya, sai dai in tura masa da numbanta ya ba ta haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ya kuma nemi yafiyarta. Ko da na sanar mata ma sai rikice min ta yi. Wai sam kar in kuskura in ba wa Mamman nambarta." Yanayin fuskar Abu Sufyan ne ya sauya ya koma ɓacin rai da kuma maganar da Hajiya take faɗa masa dangane da Mamman yana neman yafiyar ƙanwar tasu ne ya ɓata masa rai. Musamman ma in ya tuna irin wahala da ƙalubalen da Maryama ta fuskanta a gidan Mamman, wannan ne yake ƙuntata masa zuciya. Yana jin zafi ba kaɗan ba. To fa kenan Maryama maman Asmita ƙanwa ce a wajen Abu Sufyan da Hajiya kenan, ko kuma me ke shirin faruwa ne? Domin warware wannan al'amarin mu dai ci gaba da tafiya a cikin labarin, amma kan akwai abin mamaki. Hajiya, dan Allah ki daina sauraron wannan mahaukacin, ni mantawa nake da shi a cikin rayuwata, ko mai irin sunan sa ma in na ji wallahi raina tafasa yake. Hajiya tsare shi ta yi da idanuwa tana mamaki irin riko da kuma rashin yafiya irin na Abu Sufyan da kuma Maryama, su dai halin su ɗaya, suna da zuciya sosai. Abu Sufyan, ko me yanzu ya riga da ya faru, ya kamata ka ɗaga kai. Har Maryama ku yafe mishi ko dan ma albarkacin yar da ke tsakani. Shiru Abu Sufyan ya bai ce mata komai ba. Sai ma canza topic ɗin da yayi ta hanyar ɗaukar mata da zancen Barista Lamir. A cikin garin Maiduguri kuwa, ɓangaren Ammu da Umma kuwa sun gama shiryawan su tsaf saboda komawa wajen Boka Mauzau, domin buƙata dai bai biya ba, sai ma sake taɓarɓarewa da yi. Ai ba su ga ta zama ba, to ina ma suka ga ta zama? Aikin da aka yi akan Naziya saboda ta fara son LTG kwata-kwata ma bai yi ba, saboda da farko akan LTG suka fara. Boka Mauzau ya ce hakan ma ba zai yiwu ba saboda akwai tsari da kariya sosai a jikinsa, yana da ibada sosai. Shi yasa suka koma kan Naziya. To ga ita ma dai alama ya nuna aiki dai bai kama ta ba. Sai kuma maganar dakatar da auren.
Abu shi ma dai as you can see bai yi ba, tunda dai ga Hajiya Hajjatu ya tamu ta gargajiya ta sa an ɗaura aure a Sudan. To kun ga kuwa dole ma su koma wa Boka Mauzau, don hanzari ma ba zai bari ma su zauna jiran wani lokaci ba. Amma Ammu ta ce ba za su tafi ba sai Hajiya Lubabatu ta zo sun ganta tukunna, domin dai su san iya ƙarfin muguntan da za su mata. Ƙarfe 6 PM ana ƙoƙarin fara kiran sallah motocin su ya shigo a tare, kamar ma sun haɗa baki wurin rungumar juna suka yi suna ƙoƙarin shiga ciki. Motocin LTG ya shigo, dakatawa da shigan suka yi har ma sai da ma suka jira aka buɗe masa ƙofa ya fita sanye da face mask. Sara masa sojojin da suka rako shi suka yi suka kame waje ɗaya suna jiran ya wuce. Major Mary ce a gaba, sai LTG, sai kuma Khalifa da ke bayansa. Wannan shine tsarin aikinsu. Ya ba da rayuwarsa wajen ceton 'yan ƙasa, su kuma sun ba da rayuwarsu wajen ceton nashi rayuwar. Shi yasa ko da yaushe suna position ɗinsu, ko da wani abu zai fa same shi sai dai ya fara samun Major Mary in dai kan ta gaba ne. In kuma ta baya aka kawo farmaki to sai dai ya fara samun Khalifa, duk da suna da ƙwararren horo kuma shine nan ya horar da su da kanshi wajen saka su. To duka duka dai za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na nawa ma kenan zan ce muku ne. Na nawa ya kamata in ce muku? Ne ma na manta. Kawai dai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko?